My enemy, maƙiyata, an yi mana gyara a wannan labari, ba maƙiyina ba, maƙiyata, tabbas haka yake. Mace ce maƙiyar. Kashi na 50 daidai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Alhamdulillah, sauƙi ya samu. Sai mu ɗaura kuma daga inda muka tsaya. Baiwar Allah shigowa ta tana bin su da kallo, hannunta ɗauke da akwati, murya na kakkarwa ta ce, "Zan kai kayana ciki." Abba ya ce, "To je ki dawo yanzu." Baiwar Allah gudu gudu sauri sauri ta shige room ɗinta domin dai tana muradin ganin iyayenta. A littafin da ya gabata a ta wuraren ne muka dakata, yayin da na manta takamaiman inda muka dakata, amma yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Abba ne ya ciro wayar sai ya kirawo wayar Roshan, bugu ɗaya aka ɗauka. Abba ya sanar masa cewa ya zo yanzu an yi baƙi. Roshan ya amsa masa sannan suka katse wayar. Kowa ya hallaru a falo har da ma mai martaba da matansa da kuma Abba shi ma da matansa. Domin Ammi ta dawo ita ma sai Anti Yolash da yaran gida. Shi ma Roshan babu jimawa ya shigo da matarsa Ramlat wacce ta sha kuka, ita ma bayar Allah fitowa ta tana sanye da dogon hijabi har ƙasa. Razin ne kawai baya nan, yana can kwance a gadon asibiti, sai sojoji da suke gadin shi a can. Abba ya kalli mutanen falon sannan ya fara magana kamar haka. A yau ne ranar farin ciki na da Allah ya kawo mun babban amini na wanda muka ɗau tsawon shekaru muna zaman gaba. Sai a wannan lokaci Allah ya bayyana mana haske a cikin lamuranmu. Allah na gode maka. A cikin ‘'ya'yana akwai waɗanda ma ba su san wane ne Chief Suraj Mahendra Marka ba. To wannan shine mahaifin Muhandas da ya auri ɗiyata Amina. Abba ya kalli baiwar Allah sannan ya ce, "Daughter, ki yi haƙuri, yau zan bayyana wa iyayenki ke." Baiwar Allah hawaye ne ya fara ciccikowa daga cikin ƙwayar idanuwanta domin ta tabbatar abin da mutanen gidan marayu suke faɗa gaskiya ne na cewa iyayenta ba musulmai ba ne ba, tunda take ɗaure da sarƙa irin na Kiristoci. Madam Fabin haka jikinta ya ɗau wani kalar rawa tana bubbuga cinyar mijinta tare da faɗin, "Please, me suke nufi ne?" Cibiyar riƙe hannuwan Madam Fabin yana faɗin, "Wait, ki kwantar da hankalinki, ni ma kaina ban gane me suke nufi ba." Abba buɗan baki yayi zai yi magana sai suka jiyo bugun ƙofa daga waje. Abba ya ce, "Come in." Duk bakin ƙofa suke kallo suna son ganin waye, domin a cikin gidan nan babu wanda ya rage, duk an taru a falo sai Razdin da baya nan. Sannan duk wanda zai shigo gidan nan sai soja ya kira waya ya sanar cewa an yi baƙo. A wannan lokaci kuma ba a yi haka ba. Ganin Minal ta shigo yasa duk mutanen falon nan suka mimmiƙe tsaye. Gani suka yi shi ma Muhandas ya shigo yana ɗauke da yaro a hannunsa mai kimanin shekara 1.5. Madam Fabin jiki na rawa ta buɗe baki tana faɗin, "Muhandas, my son." Ta nufi wurin shi da gudu ta rungume shi tana dariya haɗe da kukan farin cikin ganin ɗanta a yanzu. Hajiya Kilishi ita ma cike da farin ciki ta nufo su da sauri ta rungumi Minal sosai a jikinta tana faɗin, "Minal, Minal, kin dawo gare ni? Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka dawo min da ɗiyata gida." Abba kasa magana yayi ya koma ya zauna, shi ma Chief ɗin zama yayi idanuwansa a kansu duka. Mai martaba ne ce, "Ku shigo mana." Pinky da Ruki da Ummi da ‘yar Tini haka suka je duk suka rungumi Minal suna farin cikin ganin ‘yar uwansu a tare da su. Tare duk suka karasa cikin falo, aka ba su wurin zama. Minal bata zauna ba, haka ta je gaban Abba ta durƙusa a gabansa tana kuka ta ce, "Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni, na san na yi maka laifi. Ban yi maka adalci ba, amma na ga hakan shine mafita a gare ni. Ina matuƙar ƙaunar Marshal. Mun yanke shawarar guduwa domin mun ga bakwa da niyyar kawo ƙarshen ƙiyayyarku. Yanzu kuma mun san komai ya dawo daidai, hakan ya sa ma muka dawo gare ku." Abba ya ce, "A ina kuka san da wannan maganar?" Minal tana kuka ta nuna Roshan da yatsa ta ce, "Shine ya sanar mana cewa mu dawo gida." Abba idanuwan sai kai kan Roshan. Roshan kuwa ganin sun haɗa idanuwa da Abba ya sa yi saurin kawar da kansa gefe yana so sakiyarsa. Abba ya ce, "Dama ka san inda suke shine ma baka sanar mun ba." Roshan ya ce, "Kai haƙuri Abba, hakan shine zaman lafiyan kowa." Jinjina kai Abba ya tare da kallon inda Minal take sannan ya ce, "Shikenan, komai ya riga ya wuce, ki tashi ki je ki zauna." Minal share hawaye ta yi ta tashi ta je ta zauna. Shi ma Muhandas neman yafiyar iyayensa ya sannan ya sanar musu cewa ya fa riga da ya musulunta. Shi ma iyayensa sun lamunce masa. Rakesh ta yi tashi yayi ya rungumi ‘'ya'yansa yana faɗin yana farin ciki sosai. Yayansa ne ko ‘'ya'yansa ne? Rakesh tashi yayi ya rungumi yayansa yana farin cikin bayyanowarsa. A wannan ranar kowa ya kasance a cikin farin ciki.
Ummi ganin yaro kyakkyawa ya sa ta karɓe shi, ta rungume shi, ta tashi ta miƙa shi a Abba. Abba ne ya karɓi yaron yana yi masa wasa, da yake yaron ya yi wayo sosai domin har an yaye shi ma. Abba ya ce, "Me sunansa?" Muhandas ya ce, "An sanya masa Muhammad Afif." Abba ya yi murnan jin suna da aka sanya mai daɗi. Cin ma miƙa masa yaron aka yi, kowa sai da yaron ya shiga hannun kowa na falon, ana sanya masa albarka, ana yi masa addu'a. Baiwar Allah kan duk wannan hidimar da aka yi ta yi a idanuwanta, idonta akan Madam Fabin da kuma Chief da Rakesh. Haka ta shiga tunanin lokacin da suka fara haɗuwa a asibiti da Madam Aliya. A lokacin Madam Fabin tana kukan ɓatan ɗiyarta. Lokaci guda baiwar Allah ta fashe da kuka tare da miƙewa tsaye ta nufi wurin Madam Fabin, ta rungume ta sosai tana kuka. Madam Fabin ganin ana cikin farin ciki kuma ta ga yarinya ta rungume ta tana kuka yasa jikinta ya sanyi. Sai kuma ta tuno da maganar Abba da ya fara yi wanda bata gama fahimtar komai a cikin maganarsa ba. Ita ma Madam Fabin rungumar ta yi tana rarrashinta tare da sanin ko ita wace ce bata sani ba. Amma tabbas ta tuna yarinyar. Ta yi tunanin saboda mutuwar Madam Aliya ne yasa take kuka, domin ga dukkan alama abun ya dawo mata sabo. Kowa hankalinsa ne ya karkato a kansu, da murmushi akan fuskar Abba ya ce, "Kin ga daughter, ki natsu ki saurari abin da zan gaya miki." Madam Fabin ita ma kuka take, idanuwanta akan Chief. Shi ma idonsa akan baiwar Allah domin jikinsa yana bashi akwai wani abu wanda zai faru. Sai da kowa ya natsu kafin nan Abba ya kalli baiwar Allah sannan ya ce, "Tunda ke kin fahimci komai, saura su zan yi musu bayanin komai." A nan Abba ya sanar musu cewa wannan yarinya ita ce ‘yarku wacce kuka rasa tun tsawon shekaru, wato Amrish. Cikin girgiza tare da faɗin, "Ta yaya hakan zai faru?" Madam Fabin sake baki ta tamkar mara wayo tare da zaro idanuwanta waje tana kallon baiwar Allah. Ita ma baiwar Allah ta take ta ci gaba da kallonta tana kuka. Yanzu ba kukan jini take ba, abun yayi sauƙi sakamakon ɗora ta da aka yi akan magani. Abba ya ce, "Idan kuna tunanin ‘yarku Amrish tana da wata shaida a jikinta, to ku bincika, idan ba ita ba ce shikenan." Madam Fabin fuska a wanke da hawaye take kallon Chief. Chief jinjina kai yayi sannan ya ce, "Ina ji a jikina cewa ita ce daughter na Amrish." Rakesh ne ya taso gaban gadan gadan yayo kan baiwar Allah da ke rungume da Madam Fabin, ya zo ya riƙe hannuwanta tare da ɗago ta tsaye yana shirin cire mata hijabi. Baiwar Allah ihu ta fara kurmawa tana ƙanƙame da hijab. Madam Fabin ce ta jawo baiwar Allah jikinta tare da rungumarta sosai tana faɗin, "Ka ƙyale ta, bana son jin kukanta." Rakesh ya ce, "Idan ma bamu ga shaidar da ke jikinta ba, ta ya ma za mu san Amrish ɗin mu ce?" Muhandas a ruɗe ya ce, "Amrish kuma?" Abba ya ce, "No, ai komai a hankali ake bin sa. Da rarrashi za ku duba mata, kun ji?" Antioles ce ta taso da murmushi akan fuskarta ta yo kan baiwar Allah wacce take rungume da Madam Fabin a lokacin. Zama ta ya kusa da ita tana faɗin, "Daughter, ki yi haƙuri. Idan ba su ga shaidar haka a jikinki ba, babu yanda za su yarda cewa ke ‘yarsu ce. Ki yi haƙuri, kin ji ko?" Baiwar Allah tana kuka ta ce, "Ni bani da wata shaida, ku ƙyale ni." Fur baiwar Allah ta ƙi yadda a cire mata hijab ɗin jikinta. Chief ya ce, "To ku barta, domin na ji hakan a jikina cewa daughter ɗina Amrish." Ya ƙarisa magana yana ta murmushi. Ita ma Madam Fabin jinjina kai kawai ta tana faɗin, Na yadda." Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka na farin ciki a lokacin. Muhandas da Rakesh babu wanda ya ce komai domin yanzu har yanzu ba su tabbatar da abin da ake faɗa ba. Roshan ganin yadda mazan ba su yadda ba yasa ya tashi ya nufi wurin baiwar Allah ya saka hannu ya ɗago ta. Ganin Roshan ya sa ta kafe idanuwanta a kansa, shi ma ɗin ita yake kallo fuska babu annuri, bata san lokacin da ya zamar mata da hijabinta ba ma. Sannan ya saka hannuwa ta bayan ta ya zuge mata zip ɗin rigarta. Still idanuwansa a cikin nata, haka suke kallon juna ba tare da ya nuna mata alamar ko kuma ya bata dama da za ta iya cewa a'a a abin da yake mata ba. Yana tsaye a ta gabanta ya buɗe musu bayanta kafin nan ta ankara. Chief a ruɗe miƙe tsaye yana zaro ido waje ganin zanen bayanta. Ita ma Madam Fabin miƙewa ta yi jikinta gabaki ɗaya har wani kakkawa yake, idanuwanta akan zanen bayanta ita ma. Muhandas da Rakesh su ma a ruɗe suke, domin kowannensu yana ɗauke da wannan zanen a bayansa kuma sak iri ɗaya babu bambanci domin mutum ɗaya ya yi shi. Madam Fabin hannu ta kai saitin wuyan baiwar Allah tana shafe tawadar baƙin wurin wanda da shi aka haife ta. Kowa a cikinsu sai da ya duba wannan tawadar bayan zane ya tabbatar da cewa tabbas ita ɗin ce. Roshan ganin irin kallon da take yi masa ne ya sa shi sakin murmushi da bai san ya yi mata shi ba, sai kawai da ya tuna sumbatarsa da ta yi ɗazu lokacin da ta je faɗinsa. Muhandas da Rakesh kallon juna suka yi tare da sakin murmushin farin ciki, baki a haɗe suka ce, "Amrish."
Baiwar Allah jin an ambaci sunan Amrish da ƙarfi yasa ta firgita ta dawo hayyacinta. Haka take bin kowa na cikin falon nan da kallo. Madam Fabin kam yankan jikinta kawai ta yi ta faɗi sumammiya. Kafin ta kai ƙasa ne ya yi sauri ya riƙo ta shi Chief ɗin. Baiwar Allah ganin hakan ya sa kanta ya mugun sarawa, a firgice ta kai hannuwa ta dafe kanta, ita ma ta yi ƙasa luwu za ta faɗi. Roshan ya yi sauri riƙo ta tare da manna ta a jikinsa yana hannunsa guda biyu. Ramlat kam ƙirjinta kamar zai faso tsabar bugu da tashin hankali wanda bata san adadin shi ba. Kai tsaye room ɗin ta ya nufa da ita. Yana zuwa ya tura ƙofa ya shige, yana zuwa ya kwantar da ita akan gadonta. A wannan ranar kowa ya kasance cikin farin ciki mara misaltuwa. Madam Fabin bata tashi farfadowa ba sai dare misalin ƙarfe 8 ta farka. Tana ambatar sunan Amrish, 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 tana Amrish, ina Amrish ɗina? Ta fito falo tana dube-dube domin dai daga cikin bedroom take yanda aka kwantar da ita akan gado. Mutane ta samu a falo, kowa a cikin farin ciki yake, especially ma Chief Suraj bashi da wata damuwa yanzu da ya wuce Razin ya farfado domin yana matuƙar ji da shi. Madam Fabin ce ta fito tana dafe da kanta tana ambatar sunan Amrish. Ganin su yasa ta fashe da kuka tana faɗin, "Dan Allah kada wanda ya sanar mun cewa mafarki na yi, Amrish bata dawo gare ni ba. Dan Allah ku ce mun tana nan. Daughter na tana ina? Ku gaya mun tana ina?" Muhandas da Rakesh ne suka taso duk suka nufi wurin Momi suna ta rarrashinta. Muhandas ne ya rungumo ta tare da faɗin, "Ba mafarki kike yi ba, a wannan lokacin mafarkinki ya riga da ya zamo gaskiya." Madam Fabin kwalar rigarsa kawai ta riƙe tana jijjiga shi tare da, "Ku kai ni na ganta mana, ku kai ni na ganta mana, me yasa kuke mun haka?" Tana faɗin haka duk a cikin Turanci. Rakesh ya ce, "Okay, to mu je inda take." Haka suka nufi room ɗin da baiwar Allah take a kwance wanda har izuwa yanzu ita bata farfaɗo ba. Shi ma Chief ɗin bayan su yayi yana son ya ƙara ganin ɗiyar tasa. A kwance suka tarar da ita, da gudu dai Madam Fabin ta yo kan baiwar Allah tana faɗin, "Wallahi ita ce, ita ce, ita ce daughter na Amrish." Haka ta rungumi baiwar Allah sosai a jikinta tana kuka, ta ɗago baiwar Allah tare da ɗora ta akan cinyarta tana shafa sumar kanta. Ita ko baiwar Allah kamar ma mai yin bacci. Shi ma Chief zama yayi a bakin gado yana riƙe da hannun baiwar Allah, su kuwa Muhandas da Rakesh kamar wanda aka yi musu bushara da gidan aljanna, baki ya gagara rufuwa tsabar farin ciki wanda suke ciki. ‘Yar amana kuwa tana nan babu lafiya daga lokacin da ta kwanta jinya ta suma, aƙalla ta suma ya fi sau a ƙirga, duk saboda rashin ganin Razin tsawon watanni 3. Ta yi kuka har ta gaji, gaba ɗaya ta rarrame ta fita hayyacinta. Madam Blessing ce take ɗawainiya da ita. Ta ji labarin hatsarin Razin, ta je asibiti amma sojoji sun hana ta shiga, kuma ta kasa sanarwa ‘yar amana halin da Razin ɗin yake ciki. Sannan ta ɗauki ‘yar amana sun je gidan su Razin nan ma sojojin gidan sun hana a shiga. Gaba ɗaya Madam Blessing ta rasa inda za ta yi, tsoron ta kar ‘yar amana ta mutu domin yadda take rashin lafiyan nan an yi magani ta ƙi ta warke, ko abinci ta kasa ci. Kana ganin halin da take ciki, to ka san cewa lallai lallai tana buƙatar wanda ya zama shine sanadiyan shiganta wannan hali. Madam Blessing tsabar tsananin damuwa da take ciki har ta yanke shawarar guduwa ta barta a gida ita kaɗai, amma zuciyarta ta ƙi barinta ta yi haka, sai kuma take jin tausayin yarinyar sosai. Ga idan ta kira wayar Roshan baya picking. Tana zaune ta sa ‘yar amana a gaba sai kallonta take, ita kuwa tana kwance akan gado yanzu farfadowarta daga suma ta wuce da yin bacci. Madam Blessing ɗaukar wayanta kawai ta yi akan za ta sake kiran Roshan ko zai taimaka ya ɗauka, domin dai ta sha tura masa saƙonni akan Sara bata da lafiya amma ko sau ɗaya bai kira ba. Sannan baya reply. Shi kuwa Roshan duk yana gani ya yanke cewar ba zai ƙara shiga hidimar Razin ba, shi yasa bai saurare su ba. Madam Blessing bugu ɗaya zuwa biyu ta yi masa ya ɗauki waya, an yi dace. Kara wayar ya a kunne tare da faɗin, "Hello Roshan." Ramlat ce ta ɗauka tana faɗin, "Wace ce?" Madam Blessing ta ce, "Roshan nake nema, ki taimaka mun dan Allah ki bashi wayan." Ramlat ta ce, "Yana bacci tukun." Har za ta katse kiran ta ji Madam Blessing ta fashe da kuka. Ramlat dakatawa ta tana faɗin, "Lafiya kuwa?" Madam Blessing ta ce, "Sara za ta mutu, ya taimaka ya zo ya duba lafiyar jikinta don Allah." Ramlat ta ce, "To ki kai ta asibiti mana." Roshan ne ya fito daga wanka yana ɗaure da tawul ya ce, "Waye?" Madam Blessing jin muryar Roshan ne ya sa ta ji sanyi a ranta. Roshan karɓan wayan yayi tare da faɗin, "Hello." Madam Blessing tana kuka ta ce, "Roshan, ka taimaka, ga nan Sara nan za ta mutu, babu magani, don Allah."
Roshan tunawa ya da cewa Razin yana kwance baya da lafiya, ya ce, "Okay, ki jira ni yanzu nan, gani nan zuwa." Shaf shaf Roshan ya shirya tsaf, sannan ya fice da hanzarinsa. Ramlat tana yi masa maganar ya tsaya ya ci abinci, amma sam ya ƙi. Nan da nan sai tashin motarsa kawai ta ji ba tare da ya saurare ta ba. Madam Blessing farin ciki ne ya riga da ya gama mamaye ta a lokacin. Bayan wasu mintuna sai ga Roshan ya iso da motarsa. Madam Blessing jin tsayuwar mota ya sa ta tashi da gudu ta nufi hanyar waje. A tare suka shigo suka karasa cikin room ɗin 'yar amana. Roshan yana ganin ta hankalinsa ba ƙaramin tashi ba, domin kana ganin ta kai ka san wannan babu abun da ya rage a tare da ita face ta mutu. Ganin yadda Sara ta rarrame ta yi fat, alamar ma akwai babu jini a jikinta, tana buƙatar ƙarin jini. Sakamakon haka yasa ko iya tashi ma da kanta ba ta iya yi sai an tashe ta. Kwata-kwata babu jini a jikinta, shi yasa tana farfadowa sai ta fara ƙara suma. Kullum a cikin haka take rayuwa. Ga babu kuɗin kai ta asibiti, duk sun bi sun cinye kuɗin da Razin ya bari. Babu komai a gidan ya ƙare. Sikiritin gidan su ma ganin babu Razin yasa duk suka watse, hatta mai gadi babu, sai iya su biyu kawai aka bari a gida. Madam Blessing duk ta kwashe irin matsalar da suke ciki ta gaya wa Roshan, ta sanar yanzu babu komai, babu kowa kuma a gida, ta sanar masa cewa ita ma ta gaji tana son tafiya. Roshan ya ce, "Ki yi haƙuri Madam Blessing, za ki iya tafiya, amma ki tura mun account ɗinki, zan zuba miki wasu kuɗaɗe da za ki amfani da su." Madam Blessing ta yi godiya matuƙa, sannan ta bashi account ta yi akan ta bashi account sai ta yi tafiyarta. Shi kuma Roshan ɗaukan ‘yar amana ya yi a saman kafaɗarsa, shi ma ya hanyar fita da ita. A cikin mota ya kwantar da ita a back seat, shi ma ya shiga motar suka fita waje. Bayan ya fita ne yake ya sake fitowa ya rufe gidan gaba. Kai tsaye dai can gidansu ya nufa da ‘yar amana. A can za a yi mata magani, sannan za ta fi samun kulawa sosai a gida. Duk da dai ba a san alaƙar da ke tsakaninta da Razin ba, amma ya yi haka domin ganin komai ya tafi yadda ya kamata. Tana zaune a bakin gadon ɗaki da take sai sharar kuka take. Anti Yolash da ke gefenta tana riƙe da hannunta tare da faɗin, "Haba Anti Aisha, ki haƙuri mana. Duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Idan Allah ya sa ke ma da rabon ‘yarki Rima za ta bayyana. Lokaci zai yi za ki ganta insha Allahu, kin ji? Ki ci gaba da addu'a. Allah yana jin komai. Ita ma insha Allahu tana raye, matuƙar ko tana da rai to labarinta zai fito, domin duk abin da aka yi shi a cikin sirri to wata rana sirrin nan zai bayyana. Tun da har sace ta aka yi, to wallahi na san wata rana insha Allahu sai asiri ya tono, ki kwantar da hankalinki." Anti Aisha tana kuka ta ce, "Na san yanzu haka ma ta mutu, ko nono na fa bata taɓa sha ba, ina ji a jikina ni ma ‘yata Rima za ta bayyana." Anti Yolesh ta ce, "Ki yi ta addu'a dai Allah ya bayyano mana da ita." Suna cikin wannan hali sai ga mai martaba ya shigo da sallama a bakinsa. Ganin yanda Indo take kuka ya ce, "Me yake faruwa ne?" yake tambaya. Anti Yolesh ta ce ga ta ga iyayen baiwar Allah sun bayyana ne, shi yasa ita ma ‘yarta ta faɗo mata a rai. Ta tuna ta tana ta kuka. Mai martaba girgiza kai kawai yayi ba tare da ya furta kalma guda ba. Ita kuwa Anti Yolesh fita ta yi daga ɗaki ta ba su wuri domin su tattauna tsakanin mata da miji, musamman ma wannan matsala da aka dosar ma shekaru 20. Anti Yolesh a falo ta tarar da Mami tana zaune, ganin ta fito daga room ɗin Anti Aisha ne ya sa Mami yin murmushi tare da faɗin, "An gama munafurci kenan ko? Ni dai kan duk wanda ya gulmata wallahi ban yafe masa ba eh." Anti Yolesh tsayawa ta yi tana hararanta, sannan ta ce, "Wanda ya kai ake gulmarsa, amma ke me a jikinki da za a yi gulmar take? Kina nan talaka futuk da ke." A firgice Mami ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ai ko uban kowa ya ci tsinin uwar wanda ma ya ce mun ni talaka ce. Domin na fi ƙarfin wannan layi, ki dube ni da kyau, na fi ƙarfin uwar mutum wallahi." Anti Yolesh tana ta yi mata kallon up and down ta ce, "Eh, na ganki da kyau, kalar zaren bai yo kalar yadin ba. Inda ba a san asalin ƙarago ba sai ce shi ɗan kamfani ne, kuma kar ki manta ke fa haɗa ki aka yi da mai martaba, ba wai shi ya ganki ya ce yana so ba. Ya aure ki saboda rashin kwanciyar hankali da kike ciki na mugun talauci. Babu abun da za ku ci yau bare kuma gobe, saboda mai martaba ya azurta ki shine za ki nuna butulci a mutane ko? Aikin banza kawai, aikin wofi. Bugu da ƙari ma amanar ƙawarki kika ci, kika aure mata miji, banza mara aji." Mami rasa abun cewa ta yi kawai, sai kawai ido ta bi Anti da shi, tana kallon ta tamkar wata doluwa.
Ita kuwa tuni ta fice part ɗinsu gaba ɗaya ma ta bari ta nufi part ɗin Abba, a nan take dama. A babban falo kuwa Antioch ta tarar da Roshan zaune akan kujera, sai Abba da ke ɗayan kujera, ga kuma 'yar amana kwance a doguwar kujera bata farka ba. Ƙarasa shigowa ta yi tare da faɗin, To fa, wannan yarinyar kuma daga ina?" Ta ƙarasa magana tare da zama a one seater, idanuwanta akan 'yar amana. Abba ya ce, "Ni ma yanzu na ga ya shigo da ita." Abba ya maida idanuwansa akan Roshan sannan ya ce, "Wannan yarinyar a ina ka samo ta?" Roshan ya ce, "Yarinyar Razin ce. Tsawon shekaru 2 yana tare da ita a gidansa." A ruɗe Abba ya ce, "What?" Roshan ya ci gaba da cewa, "Yarinyar bata da kowa, haka take yawo a titi, sannan akwai wanda suke farautar rayuwarta. Hakan ya sa Razin ɗauko ta zuwa gidansa kafin Allah ya sa a gano ina ne asalinta." Abba ya ce, "Shi Razin ɗin me yasa ba zai kawo ta nan gida ba, sai dai ya je aje ta a gidansa? Ga nan 'yan uwanta mata, amma sai ya fake da ita. Wannan wani irin shirme ne, eh?" Roshan ya ce, "Ita ɗin kurmiya ce, ba ta iya mai da magana. Zamanta a cikin mutane zai iya takura mata, domin a yanda take ba ta juran zama a cikin mutane. I mean, tana da rauni sosai. Still dai ba wai ita su biyu suke zaune a gidan ba ita kaɗai ba. Ya ɗauko mata wacce ma za ta na kulawa da ita, wato Madam Blessing. Ita take kulawa da duk wani al'amuranta, sannan ya sanya ta a makaranta, tun da safe take zuwa makaranta, ba ta dawowa sai ƙarfe 6. So duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Namiji One.